Labarai daga kwana 11 zuwa yau, to zai ta gani al'amura ba su faranta rai, musamman wanda suke zuwa man daga ƙasar Syria, yankin Sham kenan ko, wanda 'yan ƙasan ƙasa ce ta musulmai, 100% na 'yan ƙasan musulmai ne. Yani akwai 'yan waɗannan Druze, 'yan kaɗan kaɗan ne, amma mafiya yawan 'yan ƙasan musulmai ne. Amma Allah ya jarabce su da mulkin azzaluman shugabanni, wanda ina ga tun daga shekaran 1970, ina ga 1970 kenan ko, har zuwa yau ya zamto shugabannin da suke mulkansu azzalumai ne na ƙarshe. Ƙasar Syria akwai Hafiz al-Assad, baban wannan Bashar al-Assad. In ka bibi tarihinsa, ya yi ta'addanci, ya yi zalunci, wanda kusan sai da mun ishara kaɗan daga cikin abubuwan da ya yi zalunci, ya yi mulki bil hadid wan nar, mulki na kama karya, wanda daga cikin abin da ake faɗa na ga 1982 akwai masu kishin addini, ko ka ce 'yan ƙasa ƙarƙashin jagorancin matasa masu kishin addini a garin Hama, suka haɗu suka ɗan fara zanga-zanga, suna neman a gyara al'amura da ake ba daidai ba ƙasa. Haka ya turo aka zo aka yi wa garin ƙawanya, garin Hama. Sanda aka yi kwana 27 ba abin da ke shiga, ba abin da ke fita. Ya ringa bin su ɗaya bayan ɗaya na yankawa. Ana magana sanda ya kashe mutane wanda sun kai 40,000. To haka nan mafiya manya-manyan malaman ƙasan wanda suke against na abin da yake, in ma ya kama ya ɗaure, ko ya kama ya kashe, ko kuma wanda Allah ya taimake shi samu ya gudu. Wanda da yawa daga cikin malaman addini, sun cike take da manya-manyan malamai. Da yawa daga cikin malaman ƙasan suka ringa guduwa, suna rayuwa wasu a ƙasan Saudiya, wasu a ƙasan Masar, wasu a ƙasan Turai haka. Amma ya yi ta'addanci sosai, irin mulki na kama karya, mulki na danniya. Haka sanda ya mutu, ina ga a 2000 ɗin nan, ɗansa Bashar al-Assad shi ma haka ya karɓi mulki, ya ɗora kan inda uban ya tsaya, wanda tun daga 2011 wannan guguwa ta sauyi, ta juyin juya hali ta kada a ƙasashen Larabawa, 'yan ƙasan sun fito sun nuna suna buƙatan canji. To babansa ya yi mulki shekara 30, shi ma ya zo ya karɓa. 'Yan ƙasa suka ce mun gaji, suna neman a musu adalci, a gyara kaza, a gyara kaza, a gyara kaza. Shi ke da shi kuma ya saki sojoji suka ringa kashe mutane tun daga yana ga 2011 har zuwa yau. Shi yana ba abin da yake in ban da kamawa da kashewa da ɗaurewa, shine kawai aikinsa. Ana kaddara cewa ya kashe mutane daga 700,000 zuwa miliyan 1 a ƙasar Syria, da taimakon ƙasar Iran da taimakon ƙasar Rasha. Ya kashe mutane sun kai daga 700,000 zuwa miliyan 1. Mutane kuma da ya kora a ƙasan, Allah ne san iyakansu, miliyoyin mutane ya tarwatsa 'yan ƙasan. Wani na kwanaki mun yi bayani akan irin abubuwan da Hezbollah suka yi ba daidai ba a baya, wanda su ma suna cikin wani suka ringa shiga ƙasar Syria suna taimakon shi, kuma ɗan Shi'a ne shi, Nusairiyun ne, wanda shi'ancin su ma mafi muni, su ne mamayar ta ƙasar musu 5% ba, amma sai ya zamto dukkan wani matsayi sai dai a cikinsu. Duk wani tagomashin kaga wani babban ɗan kasuwa ya karya kowa, ya ɗaga mutanensa, 'yan aƙidansa. Shi sa Iran take ba shi kariya, shi sa Hezbollah su ma suka ba shi kariya tsawon shekara da shekaru suna kashe 'yan ƙasa. Malam, duk inda ɗan Siriya yake a duniya za ga shi abun tausayi ne, saboda baƙin mulki da baƙin zalunci da Bashar al-Assad. To alhamdulillah, taimakon Allah Da kuma jajircewar shugaban ƙasar Turkiya a 'yan kwanan nan, Allah subhanahu Allah ya ba wa 'yan adawan ƙasan ko nasara, tunda su ma ƙarshen da kashe su ake sun ɗauki makami suna ramawa. Allah ya ba su nasara a yau dai, alhamdulillah, sun hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad tun daga jiya da dare zuwa yau. Alhamdulillah, sun hamɓarar da shi, ya gudu ya bar ƙasar. Ina ga har dai yamman nan na ji ana cewa ba a san inda ma ya tafi ba. Wasu suna tunanin ko jirgin ma watakila faɗo waye. Na ga kuma wasu labaran suna magana ya tafi can Majar, amma dai har yanzu ba wani ingantaccen labari akan makomarsa. To mu fatan mu da irin ɗaya ne, abin da ya yi Allah ya saka mai. Ka kaddara cewa mutum ka kashe mutane sama da miliyan ko miliyan 1, amma saboda Turawan nan, saboda musulmi ake kashe, haka sun ja baki sun yi, sun ja baki sun yi gum, sun ja baki sun yi gum, saboda musulmi ake kashewa. Duk fa kisan da Isra'ila ta yi a zirin Gaza, wallahi zaka ce bai kai 1% ɗin abin da Bashar yi ba. Har makaman da an haramta amfani da su a duniyance ya yi amfani da su. Ina ga a 2015 ne ko 13 ya zuba wani wasu makamai masu chemical. Wallahi malam, karin gani yara jarirai da mata haka za ga mace da karkarwa sai dai mutu, ba ciwo ba komai, saboda chemical ya zuba musu. Yan ƙasan ya kashe yara, ya kashe mata. Ɗazun nake gani a kurkukun ƙasan ko kurkuku haka da mata, mata har da yara, yara jarirai da ƙananan yara yake ɗaurewa. Saboda mai laifinta? Wataƙila mijinta ɗan adawa ne, ko mijinta mai kishin addini ne, ko kuma ita ɗin ita ma ta ɗan nuna ɗan adawa. Adawa ba irin damu ba kai shigo gidan rediyo kai zagi, a fahimci kawai ba ka yin su, to kai ɗan adawa ne. Za a iya ƙwace dukiyanka, za a iya kama ka garkabe ka gidan yari, za a iya fitar da kai gaba ɗaya. To irin baƙin mulkin da suka yi, alhamdulillah, yau Allah ba su nasara. Da haka gaba ɗaya yau dukkan wani mumini ya yi farin ciki da wannan abin da ya faru, domin abin da aka yi a Syria abu ne wanda zaka ce duniya da ba za ta iya karɓa ba, hankali ba zai ɗauki irin abin da ya na zalunci ba. To amma saboda yana da gata, saboda musulmai ke kashewa, kaga duk sun ja baki sun yi me, sun ja baki sun shiru. Ya yi kisa, ya yi ta'addanci matuƙa. To amma alhamdulillah, yau Allah nuna mana ƙarshensa. Yau alhamdulillah, yau Allah nuna mana ƙarshensa. Allah ya nuna mana ƙarshen sauran azzaluman ba. Mu ma na Najeriya, Allah ka nuna mana ranar da za mu gaban su. Allah ka yi mana maganin su masu shan jinin talakawa. Allah ya nuna mana da za mu yi ran da za mu ringa murna, muna farin ciki. Allah ya na azzaluman miyagu. Wallahi malam, zalunci ba ƙaramin abu ba ne. Zalunci shi ke mai da al'umma baya ta kowane ɓangare. Har fa wannan rashin security da kake gani, wallahi zalunci shi kawo shi. Fatara da talauci da jahilci da koma baya ta kowane ɓangare, zalunci, zalunci shi ke kawo shi. Sa komai malam, in ana zalunci ba abin da za a iya daidai. Har addini wallahi ba za ka yi shi a daidai ba. Ha to malam, za ka zo ka tsaya sahun sallah, cikin ka yana kuji, yana ƙara. Wasu ma malam faɗa suke saboda bala'in yunwa. Ta za ka yi sallah to mai kyau? Wani zai kai azumi ba da abin da zai ci. Saboda waɗannan 'yan siyasan namu azzalumai sun danna haƙoƙin mutane, sun yi ba baki ne. Isa talakawa kamata wallahi mu hankalta. Amma alhamdulillah, in ba mu ji wa'azi ba to jikinmu yana gaya mana. Ya in Allah ya kai mu 2020 27 kuma, kaga sai mu ƙara da ƙara ba mu taliya, ya ƙara ba mu 1000, dubu biyar biyar, dubu goma goma, mu ƙara zaɓen su in ba mu ji a jikinmu ba kenan. Da haka Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan wani azzalimi a duniyar musulunci. To abinda muka rabe da Allah tara masu lada, wani kuskure Allah subhanahu.